To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Ukraine ya ce ƙasarsa da Rasha na ƙara yin tattaunawa tsakani da Allah. To sai dai kuma an kai hari a wani wurin wasan kwaikwayo a Mariupol, inda fararen hula 1,000 suka nemi mafaka. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata sabuwar shaidar zargin cin hanci da rashawa a wata yarjejeniyar cinikayya da ta zama mafarin kuɗin cewa Roman Abramovich. Shugaba Biden ya sa hannu kan wani ƙudurin doka da ya ba Ukraine ƙarin taimako ta fuskar soja, wato dala miliyan 800. Kina a jimilce agajin da Amurkar ta ba Ukraine ɗin ya kai dala biliyan 1. Wannan ya haɗa da kuɗin samar da kariya ta sama da kuma daga tankunan yaƙi. Tun farko shugaba Zelensky ya yi jawabi kai tsaye ga Majalisar Dokokin Amurkar don roƙon ƙasar ta hana jiragen saman Rasha yin shawagi a sararin samaniyar Ukraine ko kuma ta bata jiragen yaƙi. A lokutan baya dai shugaba Biden ya dage kan cewa ba zai hana jiragen saman Rasha yin shawagi a sararin samaniyar Ukraine ba. To shugaba Zelensky ya kuma yi kira ga dukan kamfanonin Amurka da su hice daga Rasha, sannan ya kitse jawabin nasa da wannan saƙon.
A yau mutanen Ukraine na kare ba wai kawai Ukraine ɗin ba. Muna fafatawa domin kare abin da Turai da duniya baki ɗaya suka yi imani da shi. Muna sadaukar da rayukanmu domin gaba. Don haka ne a yau Amurkawa ba wai kawai Ukraine ce suke taimakawa ba, har ma da Turai da duniya domin ganin duniyar ta ɗore.
To a wani ɓangaren kuma, kotun duniya ta ICJ ta umarci Rasha da ta dakatar da farmakinta a Ukraine nan take. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya yi marhabin da wannan hukuncin. To amma babu yiwuwar za a ga wani sauyi a fagen daga. Can a Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, an kai hari a wani rukunin gidaje. Jama'a sun samu mafaka a ƙarƙashin ƙasa da kuma a gidajensu, yayin da doka hana yawo ke ci gaba da aiki. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton James Waterhouse.
Mako na uku kenan ana gwabza faɗa, Rasha na ci gaba da kai farmaki. Yaƙin na matsowa kusa da babban birnin ƙasar. Masu dagiya kuma na ci gaba da dagewa.
Wani lokaci sukan harbo makamai cikin kowane mintuna 10 zuwa 20. Muna dagewa, komai zai daidaita, komai zai yi kyau a Ukraine.
Wannan ne abin da muke iya gani, hayaƙi ya turnike a waje-wajen birnin yayin da dakarun Ukraine ke ƙoƙarin hana sojojin Rasha matsowa. A cikin Kiev kuwa makamai na fadawa kan gidajen mutane nan da can. Makaman da ake harbowa daga yammaci na fadawa kan gidajen jama'a kwanaki 3 a jere, suna fadawa har akan mutanen da ke zaune a gidajen. An raunata mutum biyu a nan, an fitar da mutum 35. Yawancin mutanen birnin sun koma ƙarƙashin ƙasa, suna jiran dokar hana fita ta daina aiki zuwa gobe. A kudu maso gabas, mutanen Ukraine da aka tirsasa masa birin gidajensu sun isa Zaporizhia. Mahukunta a nan sun ce makaman da Rasha ta harbo sun fada kan tashar jirgin ƙasa da wani dandali na al'umma. Waɗannan ne waɗanda suka samu tserowa. Mahukunta a Mariupol sun ce sama da mutum 20,000 sun samu ficewa. Mahukunta a Ukraine sun ce Rasha ta harba makami kan motocin da ke fita daga birnin a yau. An yi wa birnin na kudu maso gabashi ƙawanya na tsawon mako 2. Sama da mutum 300,000 sun makale saboda lugudan wuta. Mutane sun nemi mafaka a ɗakin taron birnin, nan ma an tarwatsa shi. Mataimakin magajin garin birnin ya ce mutane akalla 1,000 ne a cikinsa. Jami'an tsaron Birtaniya sun ce ta nan ne kawai dakarun Rasha suka shigo ba tare da cikas ba. Ana da yaƙinin cewa dakarun mamaya na karo da cikas ta kowane ɓangare saboda turjiya daga Ukraine da kuma ƙarancin kayan masarufi. Ɗaya kenan daga cikin abin da ke baiwa shugaba Zelensky ƙwarin gwiwa yayin da ake zagaye na huɗu na tattaunawa.
Це важливо. Складно, але важливо, тому що будь-яка
Yana da muhimmanci. Akwai wahala, amma akwai muhimmanci domin kowane yaƙi yana zuwa ƙarshe ne ta hanyar tattaunawa. Ana ci gaba da tattaunawa. Kamar yadda ake faɗa min, da alama yanzu akwai haske, amma akwai buƙatar lokaci domin kare muradun Ukraine.
Дають нам
Za a iya samun matsaya daga matakin Ukraine na nesanta kanta daga son shiga NATO har abada. Wani muhimmin abu daga cikin buƙatun Rasha kafin ta fara mamayar. Tambayar da mutanen Ukraine za su yi ita ce, Menene abin da za su amfana da shi?
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Japan an yi gargaɗi game da igiyar ruwan tsunami bayan girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da aka yi a gaɓa arewa maso gabashin ƙasar wadda ta kai maki 7.3. An gargaɗi jama'a da su yi nesa da yankunan da ke gaɓa teku. Wutar lantarki ta ɗauke a gidaje aƙalla miliyan 2 wasunsu a Tokyo, babban birnin ƙasar. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata sabuwar shaida game da wata yarjejeniyar da ake zargin ta cuwa-cuwa ce wadda ta sa Roman Abramovich ya kuɗance. Mai kulob ɗin na Chelsea ya samu biliyoyin daloli ta hanyar sayan wani kamfanin mai daga gwamnatin Rasha, kamun daga baya ya sake sayan mata da shi a farashin da ya ribanya kuɗin da ya siye shi har sau 50. A makon jiya gwamnatin Birtaniya ta sa wa Roman Abramovich ɗin takunkumi saboda dangantakarsa da Vladimir Putin. Ya musanta cewa yana da kusanci da shugaban Rashar, kuma in ji lauyoyinsa zarge-zargen cin hancin ƙarerayi ne. Ga Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton Richard Bilton.
Nan ne yankin gabashin ƙasar Rasha, filayen mai na Siberia. Wurin ne inda Roman Abramovich ya sami mafi yawan dukiyarsa. Tun a shekarun 1990 ya wani shiri. Tunani ne mai sauƙi shawo kan gwamnatin Rasha na ta haɗa wasu daga cikin manyan kamfanonin mai na ƙasa domin a samar da wani katafaren kamfani, sai kuma a saida shi. Za a amince da farashin da kuma cinikin kafin lokacin, sannan a bayyana Roman Abramovich a matsayin wanda ya nasarar saye. Wannan kuma shine abin da ya faru. Mr. Abramovich ya karɓi ikon kamfanin da ake kira Sibneft ta hanyar cuwa-cuwa. Da ƙarshe dai ya biya kusan dala miliyan 250. Bayan shekaru 10 kuma sai ya sake saida wa gwamnati akan zunzurutun kuɗi dala biliyan 13.
Wannan shi ake kira rashawa. Roman Abramovich ya sace kuɗin 'yan Rasha, biliyoyin daloli na 'yan Rasha masu biyan haraji.
Wata majiya ta sirri ta ba mu bayanai game da cuwacuwar yarjejeniyar ta Sibneft. An faɗa mana cewa an kwafo bayanan ne daga fayil-fayil ɗin da hukumomin tabbatar da dokar Rasha suka haɗa a kan Mr. Abramovich, sannan aka fassara zuwa harshen Ingilishi. A yanzu dai ba mu iya tantancewa ba, amma binciken da muka yi tare da wasu majiyoyin sun goyi bayan bayanai da dama. Takaddun bayanan suka ce waɗanda suke binciken cinikin Sibneft na son su tuhume Mr. Abramovich da laifin zambar dala biliyan 2 da miliyan 700. Masu binciken sashen laifukan da suka shafi tattalin arziki sun yarda cewa idan har aka gurfanar da Abramovich gaban shari'a, da sai ya fuskanci zarge-zargen aikata zambar da wata ƙungiyar masu aikata laifi ta tsara. Takardar sirrin ta kuma yi nuni da cewa tsohon shugaban Rasha Boris Yeltsin ya baiwa Roman Abramovich kariya. Ta ce an kai takardun hukumomin tabbatar da tsaro a kan Mr. Abramovich zuwa fadar Kremlin, sannan kuma shugaban ƙasa ya tsaida binciken. Mun nuna takardun sirrin da kuma takardun kotu daga wata shari'a da Mr. Abramovich ya yi magana game da harkokinsa a Rasha ga wani ƙwararre kan kuɗaɗen cuwa-cuwa.
Takardun da na gani sun nuna cewa Abramovich ya mallaki dukiyarsa ta kamfanin Sibneft ne ta hanyar rashawa, hanya ce haramtacciya.
Lauyoyin Mr. Abramovich sun musanta cewa Boris Yeltsin ya ba shi kariya. Suka ce babu wani dalili na zargin cewa ya mallaki tarin dukiya ta hanyar aikata laifi. Yayin da gwamnatin Birtaniya ta sanya masa takunkumi a makon da ya wuce, harkokin da Roman Abramovich ya yi a baya na sirri yanzu na binsa daga ƙarshe.
To don kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.